Ɓangaren shugabannin ƙasashen Larabawa da ɓangaren Turkiyya da wasu ɓangarori na duniya sun dage akan lallai sai Amurka ta dawo da tattaunawan da ta ce za su yi da ɓangaren Iran, wanda tattaunawan da ake shirin yin ta a gobe 6 ga watan 2 na shekara ta 2026, yayin da a farko Iran ɗin ta ƙi amincewa da Turkiyya a matsayin da za a tattauna. Daga bisani kuma Amurkan ta yi fushi ta soke wannan tattaunawa. Daga baya ɓangaren ƙasashen Larabawa suka dage akan lallai tattaunawan ita ce mafita, ita ce maslaha gare su, gama duniya baki ɗaya, yayin da aka buƙaci Amurkan ta dawo da wannan tattaunawa, yayin da a yanzu an shirya tattaunawa a ɓangaren Oman, wanda yanzu wakilai ma sun fara zuwa wannan ɓangare, yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa wannan tattaunawa fa idan ba a sa ƙasar China a ciki ba, tunda ita ma tana da ƙarfin makamin nukiliya, to tattaunawan ba za ta yi tasiri ba, ba za ta yi armashi ba kamar yadda yake gani. Kuma ya sha nanata cewa wannan gagarumin al'amari ne wanda makamin nukiliyan da Iran take ƙoƙarin haɗawa ko take ƙoƙarin mallaka, gagarumin al'amari ne wanda zai iya kawo duniya fargaba da ma rashin tsaro da ma rashin kwanciyar hankali a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Trump yana ganin teburin sulhu shine mafi a'ala, kuma shigar da ƙasar China cikin wannan tattaunawa akan batun nukiliyan Iran, yana ganin wannan gagarumin al'amari ne wanda ya kamata a ce China ta shiga tsakani. Wannan yana nuni da cewa Amurka tana son faɗaɗa tattaunawar makamin nukiliya ta yadda za ta haɗa manyan ƙasashe masu ƙarfin soji domin rage barazanar nukiliya a ɓangaren duniya. Maganar da jami'in fadar White House ya yi yana nuni da cewa batun wannan makami na nukiliya yana sake zama wani babban abin tattaunawa da kuma babban abin damuwa a siyasar duniya. Yayin da shugaba Donald Trump yana ganin cewa tattaunawa bai kamata a ce ta tsaya a kan ƙasa guda biyu kawai ba. Idan har ana son a samu cikakken sulhu ko rage barazanar kai farmaki, to dole ne a haɗa da manyan ƙasashe masu ƙarfin makamin nukiliya, musamman ƙasar China tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke da waɗannan kayan farmaki, kuma tare da Amurka da Rasha. Saboda haka duk wata yarjejeniya da za a yi ba tare da China ba, to hakan zai iya zama wani al'amari mai rauni wadda ba za ta yi tasiri sosai ba, kuma ba za a iya warware wannan al'amura ba. A yayin da ɓangarori na ɓangaren Amurka da ɓangarori na ɓangaren Iran suka nufi Oman domin tattaunawa, yayin da a baya aka yi ƙoƙarin soke ta kuma aka sanar da soke ta, daga baya zama na cewa wasu manya-manyan ɓangaren ƙasashen Larabawa da ɓangaren Turkiyya da wasu ƙasashe suka ga lallai a sake dawowa teburin sulhu domin mai yiwuwa a iya samun mafita ko a samu maslaha, wanda tattaunawan ana sa rai za a yi ta a ranar 6 ga watan 2 na shekara ta 2026, a yayin da wasu wakilai suka fara kama hanya, wasu ma suka fara isa zuwa wannan yanki. A gefe guda kuma, shigar China cikin irin wannan tattaunawa ba abu ne mai sauƙi ba. China tana da manufofinta na ɓangaren tsaro da kuma siyasa, kuma sau da yawa tana kallon irin waɗannan shawarwari a matsayin ƙoƙarin Amurka na taƙaita ƙarfin ikonta. Saboda haka wannan batu yana iya zama wani sabon babi na takaddama ga manyan ƙasashe, ko dai ya zama hanya ce ta rage tashin hankali ko kuma hanya ce ta ƙara rikitar da dangantaka da ke a tsakanin manyan ƙasashen. 'Yan uwa, ku ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da Iran ta buƙaci cewa a barta ita kaɗai da ita da Amurka su tattauna, yayin da ita kuma ƙasar Amurka take gani idan har China bata shiga ba ko ɓangaren Rasha, to wannan tattaunawa za ta zama mai rauni ƙwarai da gaske, a yayin da a da an watsar da tattaunawan an ce ba za a yi ta ba, a yanzu kuma manyan ƙasashe sun dawo sun yi tirjiya akan lallai lallai su sun goyi baya sai an yi wannan zama. Amurka ta waiwayi wannan al'amari da kyau, yayin da canja waje ba zai zama sokewa ba. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da a gobe Juma'a 6 ga watan 2 na shekara ta 2026 za a yi wannan tattaunawa a Muscat da ke a babban birnin Oman? Ya kuke ganin waɗannan al'amura za su kasance? Shin za a iya samun natija? Wannan tattaunawa za ta haifar da ɗa mai ido kuwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share like.